Amfanin ɓoye lamba akan Facebook shine ba wanda zai samu damar ya ma hacking ɗin Facebook ɗinka, ko ba wanda zai na takura ma da kira bayan ya je ya ga profile ɗinka na Facebook. Yana da kyau a ce kowa da kowa ya iya ɓoye lamba akan Facebook. Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau sabon darasinmu na yau zamu nuna muku yadda zaka iya ɓoye lambarka a Facebook. Ɓoye lamba yana da matuƙar muhimmanci a ce kowa da kowa iya ɓoye lambarsa a Facebook, saboda ba za a samu damar yi ma hacking ba, ko bara ana takura ma da kira ba, bara ana ma wasu abubuwa da baka so ba akan profile ɗinka. Idan yau ka fara ziyartar mu, kar ka manta da danna mana alamar subscribing, sannan ka danna ƙararrawa. Da zarar mun yi sabon bidiyo masu muhimmanci makamantan irin wa'annan, zaka na gani akan lokaci. Mu shiga cikin aikin mu kai tsaye nuna muku yadda zaka iya ɓoye lambarka a Facebook. A farko zaka shiga Facebook ɗinka. Wannan shine Facebook ɗina. Shi misali, bari in dawo home. Wannan shine nake aiki da shi, Facebook ɗina. To zan zo in danna wannan ɗigo-ɗigon guda uku. Ba na danna ɗigo-ɗigo guda uku, sai in shiga profile nan gun mai hoton mutum, na ga an sa "Your profile", "View your profile". Bayan na shiga profile ɗina, sai in zo in janyo ƙasa, sai in zo akwai gun da aka sa "See more about yourself" nan gun, sai ka zo ka danna shi. Bayan ka shiga nan gun, to ga wani information ɗinka na info ɗinka na profile. Sai ka zo ka shiga wannan lambobin da nake so in ɓoye, ko kuma ce wannan lambar ta farko nake so in ɓoye, sai in zo in danna wannan alamar biro ɗin nan. Bayan na danna alamar biro, to ga gun da aka sa, ga wannan lambar ita ce nake so in ɓoye ta, wannan ɗin nan. To sai in dawo nan ɓarin, akwai gun da mai hoton duniyar nan, za ga wani wata ƴar kibiya ta ɗanyi ƙasa, wata ƙarama, sai ka zo sai ka taɓa ta. Bayan ka taɓa ta, zai baka damar ka shiga public. In ka sa public, to kowa zai na ganin lambar ka. In ka sa iya friend kuma, iya abokananka ne za su iya ganin lambar ka. To mu tun da so muke mu ɓoye lambar mu akan Facebook, sai mu zo mu danna wannan "Only me" ɗin nan mai alamar mukullin nan. Bayan mun shiga "Only me", to shi mu dawo ƙasa. Bayan ka yi zaɓi akan abin da kake so, "Only me" shine za ka yi hiding ɗin number. Sai ka zo sai ka taɓa, akwai gun da aka sama "Done" a nan gun, ga yana wani blue blue, to ga "Done" a nan ƙarshe, sai ka taɓa wannan "Done" ɗin. Bayan ka taɓa "Done", to already lambar ka ba wanda zai na ganin ta akan Facebook, sai dai in har ka je ka buɗe gun da ka sa "Only me" ɗin nan, ka mai da shi public, shine kowa da kowa zai na gani. Kar ka manta, idan yau ka ziyarce mu, da danna mana alamar subscribing, sannan ka danna ƙararrawa. Da zarar mun yi sababbin bidiyo makamantan irin wannan, za ka na gani akan lokaci. Ni ne naku Shamsu Isa, mai tashar Ɗan Gaske Technology. Kuma kamar da share ɗin bidiyon mu zuwa yan uwa da abokan arziki. Hanyar da muka kawo muku yadda zaka iya hiding number. Hiding number yana da matuƙar muhimmanci akan waya, a ce kowa da kowa ya iya, saboda gaskiya ta nan haka suke shiga suke sace mutane account ɗin Facebook. Nagode.